Barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin da muka kira English Staircase, ma'ana matattakalar Turanci. Domin samun ƙarin bayani akan wannan shirin da sauran karatuttukan da muka gabatar, kuna iya tuntuɓar mu ta lambar wayar mu da ake iya gani a jikin sikirin ɗin wannan bidiyon, ko kuma a tuntuɓe mu a tashar mu ta YouTube mai suna Mahashek English, ko kuma ta shafin mu na Facebook mai suna Mahashek English. Mun gode da bibiyar mu da kuke da kuma kiraye-kirayen fatan alkhairi da kuke mana, sai mun ji daga gare ku. Mun gode.
Wannan kuma shine darasi na farko a matattakalar Turanci ta C. Kuma mun ɗauko salon ne da yanayin da zai sauƙaƙa wa mai koyon Turanci karanta karatun Turanci ta hanyar gabatar da sautin baƙaƙe da sautin wasla da kuma inda suke wato bayyana, ta yadda duk yadda mutum ya gansu, ko da baƙin ya bambanta, to zai amfani da wasalin ya zamanto ya bi wannan salon wurin wato ainihin inganta da kuma sauƙaƙa masa fahimtar wato ainihin karatun Turanci. Don haka a wannan shirin za mu yi dubi ne akan sautin wato long E, long E, wasalin E mai dogon wasalin E. Dogon wasalin E ana iya samun sa ne a kalmomi kamar haka. A kalmomi yakan fito da E guda ɗaya ko kuma ya fito da E guda biyu, ko E guda ɗaya ko E guda biyu. E guda ɗaya kamar yadda ake iya ganin a kalmar bee, ko kuma E guda biyu a kalmar bee. Da wannan kalmar bee da wannan kalmar bee duk su ma homophones ne, kamar yadda muka fara darasin homophones a baya. Yadda ake spelling ɗinsu ne ba ɗaya ba, da ma'anoninsu ba ɗaya ba. Domin tantance yadda wannan abin yake afkuwa, to gashi nan mun saka su a cikin bayanai don a fahimce su. Be ta farko tana nufin me? Abu ya kasance ko ya faru, ko kuma ya kasance a wani bigire. Misali na ɗaya: Will there be any lions in the zoo? Will there be any lions in the zoo? Ko za a sami zakuna a gidan zoo? Na biyu, my new bike will be in the corner. My new bike will be in the corner. Sabon babur ɗina zai kasance ne a kan kwana. Sai B ta biyu. Kar a manta da B mai wasalin E ƙwaya ɗaya da B mai double E duk long E ce, sauti ne na long E, ana karanta su ne iri ɗaya. Doguwar E ce a cikin wurin wasalin. B ta biyu tana nufin me? An insect, ƙwaro, ma'ana ƙwaron zuma, ƙudan zuma. Social context, ko kuma gasa da ake yi a cikin mutane. Gasa da ake yi a cikin mutane. Example, misali na ɗaya: That bee is flying in the garden. That bee is flying in the garden. That bee is flying in the garden. Wancan ƙudan zuman yana tashi a cikin lambun. Wancan ƙudan zuman yana tashi a cikin lambun. Na biyu, Ali has won a spelling bee. Ali has won a spelling bee. Ali ya ciyo gasar spelling. Ali has won a spelling bee. Ali ya ciyo gasar spelling. Classwork, yanzu ga aikin aji da ake tsammanin Kowa ya bi ya kwatanta. Kuma za a yi amfani da wannan kalmomin guda biyu da muka nuna ne, kalmar B mai E ɗaya ko mai double, mai E ɗaya ko mai double E, domin ya zamanto mutum ya sanya ta a muhallin da ya dace. Ga jimlolin nan, mutum zai tsaya ya fahimce su, ya fassara su, sai ga gurbin da muka bayar wanne ne ya fi dacewa da shi. B ce mai BE ko B mai double E. Kar a manta, kar a rikice, kar a ruɗe, ana karanta su ne da sauti iri ɗaya saboda homophones ne. Homophones ne, kalmomi ne masu sauti iri ɗaya, sai dai yadda ake yin spelling ɗinsu ba iri ɗaya ba ne, da kuma yadda ma'anarsu take ba iri ɗaya ba ne. Na ɗaya, he was stunned by a dash. Sai mutum ya cike wanne ne zai dace. He was stunned by a dash. Na biyu, I'm not sure where the new store will dash in the mall. I'm not sure where the new store will dash in the mall. In the mall. Na uku, will the new teacher dash in class tomorrow? Na uku, will the new teacher dash in class tomorrow? Sannan abu na gaba da ya kamata a lura da shi shine dangane da ita long E, wato doguwar E ko sautin E doguwa, shine the long E is sometimes made by the single letter E. Example, wato ita doguwar E, sautin doguwar E, wasu lokutan akan yi ta ne da wato harafin E guda ɗaya. Example, wato misali, shine kamar a cikin kalmomin be, he, me, we, she, thee. Wannan su ne misalan inda ake amfani da wato harafin sautin E ko kuma wasalin E, doguwar E, amma ta zo a matsayin E guda ɗaya. Hakanan kuma the long E is sometimes made by the double E. Example, wasu lokutan kuma sautin long E ana yin sa ne da double E, double E, wato E guda biyu. Misali, kamar a kalmomin B, kamar yadda muka gani a baya, P, N, L, C, We. Don haka a ƙarshe ga wani ƙarin aikin. Write these words up head. Waɗannan kalmomin da za mu kawo su a ƙasa, ku rubuta su da ka. Use each word in sentence and send to the class. Ku yi amfani da kowace kalma a cikin jimla kuma ku turo ta zuwa aji domin a duba muku. Ga kalmomin da za ku samu wani ya karanta muku, sai ku rubuta su da ka. B, she, me, ni, B, C.
Da fatan an fahimci yadda za a yi aiki da wasali na long E. Sai a haɗuwa ta gaba nake cewa mu huta lafiya.
Someone that to be glad in me and often in me. Someone that to feel jealousy when you look at me.
Someone that will be glad in her and abstain in her. Someone that will feel jealousy when you look at her.
Hai! Na yi gargaɗin ku matasa, ku ji ni, za ku ƙaru, za ku samu fa'idar bayani. Kargiyar ƙuruciya ta tunkuɗa ku rami, kara kanku, kara zuriyar ku kan nizami. Rayuwar ku na da fa'ida, ku ba ta kima. Kanjamau tana fakon ku, kar ku ba ta dama. Kar ku hau ku nama, kanjamau zalama, mai kira na dama. Yanzu ne kuke da dama kan ku je kiyama. Inda kai za a dama, babu kai ba a rama. Rayuwa tana da kima.